Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu, yan uwa mabiya wannan channel mai albarka na Rasul Update. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani zazzafan update, inda za ku ji wani labari na musamman akan yadda Amerika take ci gaba da karɓar lugude, lugudan wuta kenan, inda yanzu haka ta fito tana korafi akan cewar tana neman afuwa game da maganar sulhu da sasantawa, amma kuma babu alamar haka, domin Iran ta jima da fidda tabbatar da cewar ba ta da ra'ayin ko kuma niyan ko shawarar cewar za a dakatar da yaƙi. Saboda haka a ci gaba daga inda aka tsaya. Wannan abin farin ciki ne gare mu. Iran ta ce ta ji ciwon abin da Amurka ta yi, duba da cewar ana maganan sulhu kuma suka farmake su a rana mafi girma irin ta ranar Idi, wayewar garin ranar Idi, lokacin da ake farin ciki ga sallar Idi, amma kuma a hakan suka kai musu wannan attacking ɗin. Saboda haka maganar sulhu babu. Ta ɗaya ɓangare kuma za ku ji sanarwa ta musamman akan maganar da Amerika take ƙara neman Iran ta ba da tataccen chemical ɗinta na uranium wanda ake amfani da shi wajen ƙera makamin nukiliya. Amurka ta yi matuƙar tada hankalinta akan wannan uranium ɗin ne saboda ganin hatsarinsa a wajen Iran. Tsoronsu shine kar Iran ta mallaki makamin nukiliya, wanda kuma wannan yunkurin da suke na dakatarwa, in Allah da ba zai zama nasara a gare su ba. Akwai kuma wani update na musamman inda za ku ji wani asirin Amurka da ya tonu daga bakin ɗaya daga cikin jami'inta na Amurka, wato wani minista ne na musamman da ya fito ya fasa kwai akan yaƙin da ke faruwa tsakanin Iran da kuma Isra'ila, da wanda suke ɗaukar nauyinsu, da kuma irin nasarori da ribar da shi kan shugaban ƙasar Amurka yake so ya cimma a wannan yaƙin, domin ya tabbatar da cewa ba don Allah yake ba. Ku biyo mu da sannu-sannu cikin wannan update, za ku ji yadda ta kasance na Rasul Update. A ci gaba da mana subscribe, like da sharing domin sauran 'yan wasu amfana baki ɗaya. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Kai, mu anan ba abin da zamu ce dai mu ce Allah ya shi wa Iran albarka. Wato gayan nan kun ce Amurka in general ta muguwar da kuwa an mata duka lilis, wanda ita kanta ta fita daga hayyacinta. Yanzu da kuke gani taro ne ko in ce interview ne ake yi da Donald Trump. Ya fito gidan jarida yake faɗa cewa shi yanzu yayi nadamar abin da ya aikata Iran, yana ganin cewa bai kamata ma ya kasance sun shiga Iran ba. Bacin nan, kafin ma ya zo topic din faɗa cewa bai kamata su shiga Iran ba, sai da ya fara criticize din irin abin da aka yi wa Iraq, wanda shi kansa bai yi supporting din irin wannan ba. Shine fito yanzu yake cewa kai tsaye shi yayi nadamar abin da aka aikata wa Iraq, Iran yanzu haka, saboda yana ganin abu ne wanda bai dace ba, amma yana ganin cewa ba kamar an zo masa da wani tsare-tsare ne da wa'insu hujjoji na banza da na wofi. Kun gane ne kira sa na banza da na wofi, wanda ya sa shi dole sai fa ya shiga Iran ɗin nan ya aikata abin da ya aikata. Abin da yake faɗa kenan. Kun ga yayi nadama, amma cikinsa ya gaya masa. Kuma bacin sai da ya kara, kafin ma a zo wannan maganar da yake faɗa cewa yi nadama abin da ya wa Iran, sai fa da ya zo ya ce fa shi ya ji daɗin ma shigar su zuwa Iran fa, saboda dukan da Iran ta yi wa ƙasashen Larabawa ya sa ƙasashen Larabawa sun dagare su, suna ganin cewa kamar Amurka yanzu ita ce mafitar su. Duk lokacin da Iran za ta riƙe su, to Amurka ita ce ta kare su. To shi kuma abin da nake so Trump ya sani cewa fa lokacin da Iran tana dukan ƙasashen Larabawa, ina bases me amfanin bases din da suke cikin Gabas ta Tsakiya? Me yasa ba su iya kare ƙasashen daga baki ɗaya, suka bari aka ringa musu ruwan lugudan wuta? Ƙarshe suka tafi suka guji da abubuwa irin launchers wayanda interceptors wanda ake amfani da su a kare makami mai linzami. Ƙarshe su Israel aka kai su, amma aka bar ƙasashen Laraba suna karɓar lugudan wuta a hannun Iran. Daɗin ta ma Iran su ba mutanen suke yaƙa ba, bases ko ce sansanin sojojin Amurka da ke Gabas Tsakiya su suke yaƙa. Yanzu da al'umma take yaƙa, ai mu kanmu ba za mu so haka ba, kun gane? Amma wa muka san tana da gargaza? Ai sansanin sojojin Amurka babu wanda zai so ga an zubar da jinin dan uwansa musulmai, kamar yadda ba ma so abin.
Iran bala'i, Iran masifa. Wanda kuke gani hanyar jirgin ƙasa ne wanda Iran ta gama kera shi. Yanzu za a fara safaran man fetur a dinga tura shi China. Kun san cewa Amurka yanzu ita take gadin Hormuz, tana taya Iran kulle Hormuz, amma sai dai ita kulle da take ba ta barin Iran tana fitar da gangan mai suna wucewa ta Hormuz. Yanzu abin da ke wakana, hanyar da aka gina ta, aka kera ta, wacce za a dinga ɗibar gangan man fetur ana tura ta ta jirgin ƙasa, yanzu an gama kammalawa. Yanzu dubban litocin mayamai, ko ce da dubban litocin gangan mayamai an zuba su akan jirgin ƙasa, za su tafi yanzu hanyar su tafi jin su fara miƙa can. Kun san duk Amurka ta sa wa mayamayan man fetirin Iran takunkumi, babu wata ƙasa da ta iya siyan man fetirin Iran ba tare da Amurka ta hukunta su ba. China ce kadai nuna cewa babu wani shege da isa yana ta siyan man fetur ɗin kowace ƙasa, shine ta tsaya take cinikayya da Iran, take siyan mata da man fetur a hagara basa. Yanzu hanyar nan da ake shirin kerawa, wacce a da aka kashe project ɗin last year, yanzu an gama kera ta, yanzu an fara tura mayamayai.
Dubban litoci yanzu an zuba su akan jirgi, za su tafi yanzu harkar Beijing, za su tafi can Beijing, China. Yanzu Amurka ba ta da ikon ta isa ta hana wannan jirgin wucewa. Dama iyaka ƙarfin ikon ta a Hormuz ne. Yanzu kuma Iran ta ƙara samun hanya. Kun san cewa idan Ubangiji ya toshe ma wacce hanya, sai ka ga kuma kulle ma wata hanyar daban. Allah ka ci gaba ɗaukar Iran, Allah ka ci gaba ba su nasara, amin.
Wannan labarin akwai mugun bacin rai a tattare da shi. Najeriya ce wai yanzu gwamnatin Najeriya ce ta amince za ta ƙara bunƙasa tattalin arzikinta da haɗin gwiwa da cinikayya tsakaninta da Isra'il. Wannan labarin yanzu yanzu ne fita, wai Najeriya ce ta amince za ta ƙara haɗa ƙarfin gwiwa tsakaninta da ƙasar 'yan mamaya. Duk ba ta da labarin abubuwan da suke faruwa, abubuwan da Isra'il take yi a Gabas ta Tsakiya? Najeriya musulmai ba su fi yawa ba a cikinta? Shugabanninmu duk ba musulmai bane ba? Ba wai ina ƙoƙarin in discredit ɗin Christians ba na Najeriya. Yana da kyau fa mutanen nan ba su san cewa ba su san halin gabaki ɗaya wace ce ma Isra'il. Ƙasa ce wacce gabaki ɗaya musulman mu dukkan mu nan ba mu amince da ita ba. Kuma kada su manta, mu muke da ƙarfin power na vote. In ba su amince ba, su bi tsarin mu ba, su raba mu da ƙasar 'yan mamaya, to wallahi dukkan su ba mu ba su ƙuri'un mu ba. Mu gaya musu wannan zancen, wannan iskanci ne. Za su ce za su ƙara wai haɗa ƙarfin gwiwa ana wata ana zamanin da kowa yana guda Isra'il, mu kuma yanzu muna shiga su. Haka fa mutanen nan fa, su Ibrahim Traore da su wane da ƙasar Mali da su ina ne da 'yan Nijar, duk suka kori Faransa. Amma haka shugaban ƙasar mai je rungumi Faransa. Duk ba su da lissafin a lokacin da mutanen nan su 'yan Nijar, Mali, Burkina Faso suke gudar France, haka mu kuma namu ya je rungumi shugaban ƙasar France, karɓa abubuwa duk kala kala, wanda ita yanzu Najeriya ta zama karan Faransa. Yanzu kuma gashi tana ƙoƙarin za ta zama karen Yahudawa. A time ɗin da ake gudar irin wayannan mutane, ita kuma yanzu lokacin da take runguma wayannan mutane. Wannan abin dole mu tura shugabannin mu, mu share, mu yi commenting don mu nuna adawa mu akan irin wannan bunƙasa tattalin arziki da Najeriya ke ƙoƙarin za ta yi da ita da Isra'il da ƙasar 'yan mamaya, ƙasar da babu kowace ƙasa ce ta amince da ita ba, musamman ma ƙasashen musulmai. Cikin ƙasashen musulmai sama da 57 duka babu wanda ya amince da ƙasashen sai tsirari. To mu ma dan haka, kasancewar Najeriya tana da majority na Muslim, dole mu amince da cewa kun ga yarda da irin wannan tsarin ba. In kuma ba haka ba, duk shugaban da suka amince suka yi signing din wannan din za su gani. In ba haka ba, wallahi duk za su gani a allan su ranar zaɓe. Za mu nuna musu mu muke da power, mu muke da ƙarfi, kuma mu za mu ci gaba da mulkin nan. Na ba ku lafiya.
Iran ta raina gwamnatin Amurka ta Trump baki ɗayan ta rainin hankali. Tun da aka fara yaƙin nan, kullum Trump ba shi abin da wani magana shine akan yadda Obama ta ɗaukar dala biliyan 1 da biliyan 700 ya je mika Iran dan su amince kada su ƙirƙiri makamin nukiliya. Yau kuma wa gari ya waya. A wata jarida da ta fita, a wani article da ya fita na New York Times, sun rawaito cewa Trump a cikin kuɗaɗen da Iran ta bashi ya amince zai biya ta kuɗin yaƙi barnar da Amurka ta yi wa Iran a cikin Iran. Ya amince zai ba su dala biliyan 300, dala biliyan 300. Kuka lissafa dala biliyan 1.7 wacce Obama ya bayar da dala biliyan 300 wacce Trump ke ƙoƙarin amincewa zai bayar, kuma kusan akwai mugun bambanci. Sai ka cire wannan dala biliyan 1.7 ɗin nan sau nawa a cikin dala biliyan 300? Shine abin da jaridar gidan The New York Times ta rawaito cewa gwamnatin Amurka ta amince za ta ba wa Iran. Yanzu hankalin masoya Trump da suke goyon bayan shi akan yaƙin nan ya tashi gabaki ɗaya. Ko ina idan ka je, wannan maganar ce take ta trending akan amincewa da Trump yayi zai ba dala biliyan 300. Kai, Iran bala'i ce, Iran masifa. Shine fa kuɗin da za a bata ta dakatar da yaƙin nan ba. Shine fa kuɗin da za a bata dakatar da yaƙin nan ba. Ga kuma Hormuz yanzu da ake rikicin, sun fito sun ce ƙarya ne, su ba su ci ba su daina karɓar kuɗi na Hormuz, sun ƙarya da Trump. Kuma yanzu ga wannan dala biliyan 300 da za a biya ta na ɓarnar da aka yi mata. Kai ma ka san akwai bambancin waɗanda suka shafa shekara 47 suna shirya wa yaƙin nan, akwai wanda kurin yana zuwa Netanyahu yana bashi kai yake je shiga yaƙi. Bai plan ɗin shiga yaƙi ba, bai plan ɗin da zai fice daga yaƙi ba. Gashi yanzu ya makale ga baki ɗaya, kasa yadda zai fita. Yanzu ya amince zai ba irin cin hanci, ko ce ma haƙƙin su zai ba su. An kashe sama da dala biliyan 70 a wajen yaƙi Iran a kwana 60, kuma gashi da an zo za a ƙara musu da dala biliyan 300, dala biliyan 300 a ba su don su amince su kwantar da hankali su.
To fa, a labarin gaggawa an bayyana cewa ƙasar Iran tana shirin aikewa da makamashin tataccen uranium ɗinta zuwa ƙasar China. Me hakan yake nufi? A cikin waɗansu sabbin rahotanni daga majiyar labaran nan ta Al Arabiya News ta bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Iran tana yunkurin yanke wata shawara na tura wani adadi na tataccen sinadarin uranium ɗinta zuwa ƙasar China, inda ƙasar ta bayyana cewa ba ta amince da tura wani kaso na wannan makamashi na uranium zuwa ga hukumomin ƙasar Amurka ba. A cewar waɗansu majiyoyi, an warware waɗansu matakai masu matuƙar sarƙaƙiya waɗanda suka jima suna kawo takun saƙa tare da saɓani tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda aka bayyana cewa an cimma waɗansu sharuɗa daga cikin sharuɗin da ake yunƙurin tabbatar da cewa an cimma su domin kawo ƙarshen wannan takun saƙa tsakanin ƙasashen. Rahoton ya kuma bayyana cewa ƙasar Iran ta amince da yiwuwar masu sanya idanu na ƙasa da ƙasa akan guraren sarrafa makamashin nukiliyarta domin tabbatar da cewa ƙasar tana bin waɗansu matakai wanda duniya ta tanada akan shirin nukiliya na ƙasa da ƙasa. Wannan al'amari kuwa zai gudana ne domin samar da tabbaci ga ƙasashen duniya cewa ana bin ƙa'idoji da kuma dokar da ta kafa wannan hukuma ta IAEA a hukumance domin tabbatar da sa ido da kuma nazartar guraren sarrafa makamashin nukiliya a bisa doka. Masana harkokin siyasa dai na ganin cewa Idan aka cimma wannan ƙuduri, na nufin cewa an warware wani babban ƙalubale wanda ya jima yana haifar da yamutsi akan shirin nukiliyar ƙasar Iran tsakaninta da ƙasashen yamma. To sai dai zuwa lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, ba a samu wani tabbaci daga ɓangaren gwamnatin ƙasar Iran ko kuma daga ɓangaren ƙasar China akan cikakken amincewa da wannan shiri na miƙa wannan tataccen makamashin da ake tacewa domin haɗa sinadarin makamin nukiliya na uranium zuwa ƙasar ta China ko kuma hukumomin ƙasar ta China a hukumance. A halin yanzu dai duniya na ci gaba da zuba idanu kan yadda wannan tattaunawa za ta kaya, yayin da ake sa ran yunkurin kawo ƙarshen takun saƙa da kuma rikice-rikicen da ke faruwa a wannan yankin da Gabas Tsakiya. To sai dai abin tambayar a nan shine, kana ganin wannan mataki zai taimaka gurin warware wannan rikici, ko kuwa dai al'amarin zai ƙara haifar da wani sabon cece kuce ne a nan gaba? Ka bayyana ra'ayinka.
Yawwa Amurkawa ko kufa, aini na san za a rina. Wai an saci zanen mahaukaciya, ta je kasuwa ta ga an shanya, ta ce wannan zannuwan dinna wani rina su aka yi. Jama'a, shugaban Amurka Donald Trump yau ɗin nan an yi mai bajiya bajiya irin ta rashin kan gado. Kun san ya kware akan harkar yada propaganda da ƙarya da cewar ya ruguza harkar Iran, ya karya shugabancin ta, yanzu Iran ba ta da shugabanci, waye mutu waye farfado, zantuttuka iri-iri. Kai zaka ce wanda ya faɗo ta kane, amma a zahiri shine yau asirin Donald Trump ya tonu. Jama'a, a ƙasar Amurka, majalisar dokokin Amurka, ko kuma ce wasu daga cikin majalisar tsaro ta Amurka, ko kuma ce hukumar leƙen asiri ta Amurka, yau ta tonawa Donald Trump asiri. Wannan gare da yadda yake yi cewar abu kaza, abu kaza, abu kaza, yau hukumar leƙen asiri ta Amurka ta fito ta ƙaryata Donald Trump a gabansa ƙiri-ƙiri cewar Amurka ta sani cewar, ko kuma ce su ita hukumar leƙen asirin ta Amurka ta sani cewar duk abin da Donald Trump yake zuwa yake faɗa a Amurka cewar an yi kaza, an yi kaza, ƙarya ne, shiftin gizo ne kawai, labari ne na ƙanzon kurege. Wanda suka ba da rahoto cewar shi Mujtafa Al-Khamenei, ɗa ga shi jagoran da suka kashe su, shi ma kasan kun san Donald Trump ya yi kirarin cewar ya mutu kaza kaza, amma dai kun sani cewar lokacin da aka yi mahaifinsa hari, harin ya ritsa da shi, ya ji ciwo, har ana zargin cewar koma ya rasa kafa. Amma dai duk ba wannan ba, yana ansan magani. Wannan gaskiya ne, ba shi da lafiya dan saboda harin ya ritsa da shi, amma fa lafiyar ba ta ƙwaƙwalwa ba. Dan yanzu haka duk wani juyawa, duk wani yaƙi da ake da Iran, duk wani abu da ake da Iran, shine yake jagorantar wannan yaƙin. Yana da rauni a jikinsa, amma ba shine yake nuna cewar ba shi yake juya ƙasar Iran ba. Har gobe hukumar leƙen asirin Amurka ta tabbatar da cewar, kuma ta gaya wa Donald Trump cewar Mujtafa yana samun sauƙi, kuma sannan duk kullum yana ganawa da shugaban ƙasar Iran ɗin na kimanin awa 2 da wani abu. Awa 2 kullum sai sun yi awa 2 da shugaban ƙasar, ya karanta mai ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kun ga shi yake juya ƙasa. Wannan hukumar leƙen asirin Amurka ce ta fito da wannan bayanan, kuma ta ƙaryata Donald Trump bayanan da yake cewar ya rusa shugabanci na wannan yankin. Jama'a, idan ba ku manta ba, gaba ɗaya sansanonin sojin Amurka guda 16 da suke Gabas ta Tsakiya, gaba ɗaya a yanzu ba wanda yake aiki, ba wanda yake moruwa, babu wanda ake iya sarrafa shi. Sai yasa yanzu idan Amurka tana son ta ci gaba da wannan yaƙin, sai ƙasashen makota sun ba ta dama, sannan za ta iya ci gaba da yaƙin. Amma abin da zai baku mamaki shine su ma ƙasashen sun ce, ka san in ka ce gemun dan uwanka ya kama da wuta, to sai ka shafa naka ruwa. Su ma sun ki yadda. Hatta Saudi Arabia da muke ganin cewa tana marawa ƙasar Amurka baya don a yaƙi Iran, ita ma ta ƙi yadda a ci gaba da amfani da filayenta da wannan ɗinta wajen ci gaba da yaƙar Iran. Saboda me? Gudun me zai je dawo. Saboda Iran ta faɗa cewar babu yadda za a yi ƙasa ta bari a kama ta hari kuma ita ma ta ƙyale ta. Dole sai ta mai da mummunan martani da zai wa wannan ƙasar ciwo. To jama'a, abu na biyu shine, kusan Donald Trump ya faɗa wa Amurka a can Amurka, ya faɗa cewar ya toshe hanyoyin da za a Iran take fitar da man fetur ɗinta, don haka ba za ta iya jurewa ba, za ta samu matsin tattalin arziki, za ta waye, za ta waye. Amma da ke mahaukaci ne, ya manta akalla tsawon shekara 40 da sawa Iran takunkumin tattalin arziki da man fetur ɗinta ba za ta fitar da shi ba, take bin hanyoyin da ta fitar da shi, take ciniki, take yin abubuwanta da ma'adanan ƙasar ta har ta kai ta kawo yanzu ta zo ake gwabza wannan faɗan da ita. Amma Donald Trump ya manta cewar ya suka yi suka kawo wannan gurin. To yanzu dai hukumar leƙen asirin Amurka idan ma ta ƙara ƙaryata shi cewar Iran tana ci gaba da a iya ma yanzu a tattalin arzikin Iran daga nan zuwa wata 4 za ta iya riƙe kanta, za kuma ta iya ci gaba da yaƙi nan da wata 4 ba tare da tattalin arzikin ta ya taɓa ba. Sannan kuma daga Rasha, China, ina ne an samu hanyoyi, ta samu bakin hanyoyi na fitar da wannan man fetur ɗin nata, ta ci gaba da harkokinta. Nan Amerika dodorudo aka yi rufe gida aka yi da ɓarau. Jama'a, kafin na rufe wannan labarin da na kawo muku, muna fatan cewar musulmi za ku ci gaba da addu'a. Iya musulmi, duk mutum mai imani muna buƙatar ya yi addu'a, ya taya Iran da addu'a. Wannan fikirar, wannan damar da Allah ya basu, wannan damar da Allah ya basu ba wayansu bane, kudura ce ta Ubangiji. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Dakarun Hezbollah na ƙasar Lebanon sun yi ma sojojin Isra'ila kwanton ɓauna a arewacin Isra'ila a yankin Kiryat Shmona, wanda bayanai da gidan talabijin na Almayadin English ya tabbatar shine an yi raga-raga da ayarin sojojin ƙasar Isra'ila, wanda ana tunanin aƙalla sojoji 17 sun mutu, kuma da dama daga cikinsu sun samu munanan raunuka, wanda hare-haren kuma da dakarun Hezbollah ɗin suka ƙaddamar a arewacin Isra'ila ya yi sanadiyya dole tilasta mu makarantu rufewa da asibitoci da duk wasu harkoki da dama na yau da kullum a yankin, wanda bayanai sun tabbatar da gidan talabijin Al Jazeera ya kawo bayanin cewa an daɗe ba a ga irin firgita Isra'ila da dakarun Hezbollah ɗin suka yi irin na wannan lokacin ba, wanda bayanai sun tabbatar da cewa rundunar sojojin Isra'ila har yanzu ba ta fitar da bayanan adadin sojoji da suka mutu ko wanda suka jikkata ba, amma kafofi da dama sun tabbatar da faruwar al'amarin, kuma sun ce Isra'ila ta jimu ƙwarai da gaske a wannan hare-haren. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Ɗan Shuwa, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kamfanin Ɗan Shuwa Sub ta fito da wani garaɓasa na gig 5, wato 5 gig akan naira 1,500. Ku garzaya kuma ku kwashi naku rabon. Na gode.
Jama'a, ana can ana lugudan wuta a ƙasar Yahudawa ta Isra'ila a halin yanzu. Sai dai mu ce alhamdulillahi, sannan nasara ta fara bayyana. A halin yanzu wannan ƙungiyar ta masu ikirarin jihadi mutanen Labanan da ake kira Hizbu, wanda a halin yanzu suna can cikin awa 24 ta gabata suna lugudan wuta, wanda akalla sun kai farmaki sama da ƙauyuka 60 na ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Wannan labari na ɗumi sa. Wato wani rahoto da muka samu ya tabbatar da cewa ƙungiyar nan ta masu ikirarin jihadi da fafatuka wato na Lebanon sun tabbatar da cewa sun kai hare-hare sama da ƙauyuka 60, wanda ya tilasta ma yanzu Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu da jagororin gwamnati da kuma manya-manyan jami'an tsaron ƙasar na sojoji shiga wani tattaunawa ta baji ba gani, ko kuma a ce tattaunawa sirri a halin yanzu. A halin yanzu ne wato ana can ana tattaunawa tsakanin manyan rundunonin tsaro da kuma gwamnati da 'yan siyasa da manya-manyan fitattu na ƙasar Yahudawa a halin yanzu, wanda shi Prime Minister Yahudawa yana can yana mitin da su domin shawo kan matsalar wannan ibtila'i da yake faɗa masu, wanda ƙasa da awanni 24 an farmaki ƙauyuka 60 na ƙasar Yahudawa. Idan za ku iya tunawa, wato an yi a kawo sulhu tsakanin mutanen Labanan da kuma ƙasar Yahudawa, wanda wannan dalilin ma ne yasa rikicin tsakanin Iran da kuma ƙasar Amurka ya ƙici ya shanyewa, tunda har ita Iran ta ce ba za ta yadda ta rattafa hannu a wata yarjejeniyar sulhu ba ko tsakaita wuta sai in an sa wato Labanan a cikin wannan yarjejeniya, wanda ita kuma ƙasar Amurka ta ce babu ruwanta da Labanin. Ita kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta ce matsalar Labanin wata matsala ce mai zaman kanta, babu Labanin a cikin batun Iran. Wanda ita kuma Iran, kun san duk da cewa idan aka abin da ya taba hanci to ido ruwa yake yi, Iran ba za ta taba yadda ba a yi sulhu da ita ba tare da an sa Lebanon da Yemen ba. Wanda a halin yanzu ina tabbatar muku da cewa mutanen Lebanon suna samun gagaruman nasara biyo bayan hare-haren da ita ƙasar Yahudu ta kai kwanakin baya, ranar Jajibir da ranar Sallah. To yanzu dai ina tabbatar muku da cewa nasara ta fara samuwa. Daga ƙarshe yanzu ina ƙara jaddada muku cewa Al'ummar zirin Gaza suna ci gaba da buƙatar addu'a da taimako na al'umma, biyo bayan cewa hankali yanzu ya karkata zuwa ƙasar Iran. Sannan mun bar tunawa da yanayi da halin da mutanen Gaza suke ciki a halin yanzu. Har yanzu ƙasar Yahudu tana ci gaba da kai mamaya wato a zirin Gaza, wanda sojojin ƙasar Yahudawa da suke zirin suka tabbatar da cewa mahaukacin kare, ko kuma a ce Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu, ya ba su umarnin su ƙara faɗaɗa mamayar su a zirin Gaza, ta inda yake ba su umarnin su ƙara ƙwace sama da kaso 70 na zirin, wanda a halin yanzu suke riƙe da kaso 60 na zirin Gaza a hannunsu. Sai dai ana samun turjiya daga wa'innan mutane, ko kuma a ce mujahidan zirin Gaza, wa'inda suka ƙi da kai bori ya hau. Amma tabbas wannan har-har da ake kaiwa suna illatawa, suna kashe yara, sannan kuma wato suna jikatar da mata, sannan kuma har yanzu abubuwan agaji suna samun tsaiko daga shigewa daga zirin. Suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ku yi ma mutanen Lebanon addu'a akan nasarar da suke samu, sannan ku sa mutanen Gaza a addu'a. Allah ya taimake su, Allah ya zo duniyar musulmi lafiya, Allah ya daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Allah ya sa mu dace. Nagode.
To jama'a, da dumi-duminta labari da dumi-duminta, mun samu rahoton cewa an sace tsohon daraktan yada labarai na rundunar sojojin Najeriya, wato Major General Rabe Abubakar, a yankin Matazu da ke jihar Katsina. Ba wai shi kaɗai ba, har da mai ɗakinsa, inda aka tabbatar da afkuwar abun a yankin Matazu da ke ƙaramar hukumar Matazu da ke jihar Katsina. Lamarin da ya faru yau ranar Asabar. Sannan kuma an ce an hadda direban shi ya ji rauni, amma direban ya kubuce ya tsere. A halin yanzu dai rahoton da ake samu shine an samu, wato an kama shi Major Janar Rabe Abubakar da mai ɗakinsa, yana hannun 'yan ta'adda a halin yanzu. To amma sai dai duk da nake wannan rahoton, ban ga wata masaniya da rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta fitar ba, ko kuma wato rundunar sojojin Najeriya akan afkuwar wannan iftila'i. Wanda dai aka kama shine mai magana da tsohon mai magana da yawon rundunar sojojin Najeriya. Wato idan kuna so ku gane wani mukami ne nashi, shine idan lokacin da aka zo aka yi wani abu, ko 'yan ta'adda suka kai wani hari, ko kuma wato jirgi ya je sauke bom a wani gari akan kuskure, shine zai fito ya ce abin nan ba a yi ba, ko kuma kuskure ne ko ba kuskure ba. Shine idan aka zo aka ce 'yan ta'adda sun je gari sun yi kaza, in aka ce akwai sakaci na jami'an tsaro, to shine zai hito ya wanke rundunar su, sannan kuma ya tabbatar da cewa suna aiki ba dare ba rana, sannan suna samun nasarori. A taƙaice dai shine mai magana da yawunsu a da kamin ya ritaya. To a halin yanzu da nake muku wannan bayani, rahotanni sun tabbatar da cewa fa yana hannu a halin yanzu, kasancewar matsalar tsaron da yankin arewa maso yamma take ciki yau dai ta rutsa da shi tsohon janar ɗin sojan. Da wannan ne muke ƙara miƙa wato roƙonmu da ƙoƙon bara ga jami'an tsaron Najeriya, musamman 'yan yankin arewacin Najeriya da arewa maso yamma, da su tabbatar da cewa su ji tsoron Allah kamin su ba ofisosansu, su tabbatar da sun yi wani abin da yankin zai tuna da su, kuma sun kawo wani gagarumin sauyi a matsalar da take faruwar yankin. Yanzu dai tsohon soja ne, da san da yana cikin muƙami bai taɓa tsammanin irin wannan ranar za ta zo ba. Sannan yana ganin cewa kamar wa'incan mutanen mara gata ne ko kuma sakaci ne sauran al'umma arewacin Najeriya. Jama'a, mun ji bakin cikin sace Major General Rabe Abubakar retired, sannan kuma da shi da mai ɗakin shi. Sannan muna alhini, sannan muna addu'a Allah ya mashi mafita. Sannan muna so wannan ya zama izina da darasi ga sauran manya-manyan 'yan siyasa masu riƙe da madafun iko waɗanda suke cikin gwamnati da 'yan siyasan mu, musamman ma rundunar sojoji waɗanda suke wannan yankin, su san cewa idan ƙasa ta lalace su ma za ta iya rutsawa da su ko 'yan uwansu. Kun dai san da cewa ko a shekarar nan akalla an yi rasa general general da manyan sojojin Najeriya a yankin Borno da wasu yankuna kuma. A halin yanzu babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gyara mana ƙasar mu, sannan Allah ya kawo mana sauyi na alkhairi. Sannan kuma wannan ya zama izina ga duk wani wanda yake ɗaura ɗamara, ya san da cewa idan yau talakawa ne, gobe takan iya yiwuwa kai ne. Saboda haka kai duk abin da za ka yi domin ka taimaka a shawo kan ƙarshen wannan matsala shi ya fa zama alheri. Allah ya sa mu dace. Na gode.